Gurin da kullun da an faɗi manzon Allah so ake a cire darajarsa, a rage darajarsa. In an ce annabi ne fiyayyen halitta baki ɗaya, sai a ce a sayyidu walad adama dai kawai ya dafi 'yan adam, amma sayyidul khalqi ko kuma afdalul khalqi la nasa. Sun ce babu nasi, su ba su yadda ba. Wasu ƙarar ma suke fitowa sam sam, in ma hadisi ya zo an ce ai gashi a cikin Sahih Bukhari annabi ya faɗa a cikin hadisi ya quluna min qawli khairul bariya, sai sai a wannan ai lafzun shaz, shazun bi marra la yuhtaju bi, ba aka hujja da wannan. So a gurin su har yanzu ba su samu hujjar da za a ce annabi shine fiyayyen halitta ba. Yanzu dan Allah banda lalacewa, daga cikin littafin da Imam Suyuti yayi akwai wani littafi mai suna Al-Iklil Fistin Bad Tanzil. A cikin wannan littafi shi kawai abin da ya tattaro a cikin littafin, duk wata aya da Allah ya magana sai an ce to ga istinbadin da malamai suke a cikin wannan aya. Da ya zo kan kuntum khairu ummatin a cikin Ali Imrana, sai to ai tunda Allah ya ce mu al'umman manzon Allah mu ne fiyayyen al'umma, to babu shakka sai ya zama to annabin mu shi da fiyayyen annabawa. To irin wayannan dalilan suna nan ba za su irgu ba, kuma ba lokacin ma da za a shimfiɗe su. To amma dai wannan abu ne a fili, sai dai muna zakkar da wanda suke inkarin wannan hakikar cewa annabi Muhammad shine afdalul khalqi. Wan aqada al ijma'u anna al mustafa afdalu khalqillahi wal khulfu tafa, kamar yadda Imam al-Maqari at-Tirmidhi ya faɗa a cikin Idatu Dujunna fi itiqad ahlus sunna. Ijma'i ya haɗu cewa manzo Allah sallama shine fiyayyen halitta duka, babu saɓani. To tunda ijma'i ya haɗu, me hukuncin wanda ke ta ijma'i? Dan wuta ne kai tsaye, ba wata magana. To wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Dan wuta ne. Saboda haka mu kiyayi kanmu. An ce tawassuli da manzon Allah abu ne mai kyau, ana yi. Suka ce ai ba za a yi ba, ba za ka ce ai Allah ya maka dan manzon Allah ba. Wani gurin ma suka ce ai da wanda ice Allah ya masa dan manzon Allah gwara Abu Lahab da Abu Jahil da shi. Haka yazo a cikin littafin Kaifa Nafhamu Tauhid. Wannan littafin na wani mutum ne a cikin su mai suna Ibn Bashmil. A cikin littafin sa yace wai Abu Lahabin wa Abu Jahalin ashaddu iman, da Allah ku ji ibarat, ashaddu imanan wa akhlasu tauhidan min almuslimin allazina yaquluna la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah wa yatawassaluna bil anbiya'i wal awliya'i. Wai gwara Abu Lahab da Abu Jahil da musulmin da zai tawassuli da manzon Allah ko kuma ya tawassuli da waliyan Allah, gwara Abu Lahab da Abu Jahil da shi. To amma wannan sun makara. A cikin hadisin Sahih Bukhari, hadisi na 1010, Sayyidina Umaru yana cewa Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina. To yanzu anan wajen Sayyidina Umaru tunda an ce gwara Abu Lahab da Abu Jahl da wanda ya tawassuli manzo Allah, to Sayyidina Umaru nan gashi ya ce Allahumma, sai ce inna, kaga jam'i ne. Yawa, inna ba ta yi inni ba, jam'i ne. Kunna istimrari ne, ma'ana ba sau ɗaya ba, sau biyu ba suna tawassuli da manzo Allah. Idan ka ce gwara Abu Lahab da Abu Jahil da wanda ya tawassuli, to me matsayin Sayyidina Umaru? Me matsayin Sayyidina Umaru anan? Sannan ba abun yayi ya wuce Sayyidina Umar jama'a, domin hadisai da suka tabbata wanda har daga cikin aljihunsa sun yadda cewa manzon Allah ya koyar da tawassulin nan. Kuma bar ma dai yau kan a kare ta, akwai wani karatu da basu gane shi ba jama'a, mutanen nan ya kamata a basu shi. Ibn Taymiyyah shine mutum na farko a duniya da ya fara cewa tawassuli haramun ne. Shine mutum na farko, amma bayan bincike ya miƙa, Ibn Taymiyyah sai ya tuba, sai ya janye. Wannan hakika ya kamata su santa. Sai ya tuba ya janye. Bayan ya tuba ya janye, kaga dai shi ya kawo aqidar kuma shi ya janye ta. Saboda haka yanzu an je lahira ko su waye jagoran ku a cikin wannan ɓangaren? A Ibn Taymiyyah ya fita, ya tuba yi, shi ya tuba, sun kama kafan wala ne kawai, ba wata magana. Ibn Kasir da kansa ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya a juz'i na 14 a tarihin Ibn Taymiyyah, yace Ibn Taymiyyah ya ce da mu a yi tawassuli da manzon Allah, yace istigasa ce ba za a yi ba, amma lakin yutawassalu bihi wa yutashaffa'u bihi ila Allah. Wannan inji Ibn Taymiyyah, ɗalibinsa Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya. Saboda haka ya kamata su gane, ko dai a tuhumi Ibn Kasir da cewa ya rawaito abin da su ba su yarda da shi ba 'yan zamani, ko kuma a je lahira ba ku ba Ibn Taymiyyah, sannan kuma tawassulinku da kuke ki ba za a yi da manzon Allah ba, ba ku da jagora a cikinsa. Amma jama'a mu ji da kyau, Tawassuli da manzon Allah an yi shi tun kafin wato bayyanar manzon Allah. An yi shi bayan manzon Allah ya bayyana yana mai 'yan shekaru, yana zanin goyo, an yi tawassuli da manzon Allah. Manzon Allah da kansa ya yi tawassuli, sannan manzon Allah ya koya tawassuli, sannan bayan ƙauran manzon Allah sahabbai sun yi tawassuli da manzon Allah. Wannan abubuwa ne guda biyar wanda su zan faɗa a gurguje saboda lokaci sai in ƙyale. Abu na farko, kowa ya san abin da ya faru na sayyidina annabi Adam lokacin da ya ci wannan ganyen bishiya, ya ɗaga hannu ya ce Allah ina roƙonka albarkacin manzon Allah ka yafe min wannan abin da na yi. Sai ce ya Adam, ya kasan manzon Allah bayan ban bayyana shi ba? Wannan hadisi gashi Hakim ya rawaito a cikin Musnad. Sai ce ai na duba cikin aljanna sai na ko ina an yi wata ado da Muhammadun Rasulullahi, ko ina da sunan manzon Allah. Sai ce to wannan isa na ga babu, wato shine mafi kusanci zuwa gare ka, bari in kama kafa da shi. Sai ce kai gaskiya ya Adamu, kuma ka sani ma ba dan shi ba da ban halicce ka ba, ka je nema gafara saboda shi. Wannan hadisi ne ingantacce kamar yadda Hakim ya faɗa a cikin littafinsa. Ko da Imam Zahabi ya wata magana a cikin magana wannan hadisi, to dama wato wanda ake tuhuma wani mutum ne mai suna Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, shine ɗaya daga cikin marawaita wanda ake ganin mai rauni ne a cikin ruwayar. To amma waye ya soki Abdurrahman bin Zaid bin Aslam? Shine Imam Malik, shi ya fara sukansa. Shi kuma Imam Maliku ya inganta wannan hadisin, domin abin da ya faru na kabiyar Abu Ja'far al-Mansur lokacin da aka zo masallaci yana tambayarsa ina zan kalla ne addu'a, a astaqbilu al-qiblata wa ad'u am astaqbil rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kalla al-qibla ko kuma kalla annabi Muhammadu? Yace walima tasrifu wajhaka anhu, ya zaka juya fuskar gaban manzon Allah, wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adama. Kaga a nan Maliku ya inganta wannan hadisi a aikace. Saboda haka tawassuli manzon Allah tabbatacce ne, babu wata magana. Wannan an yi shi kafin wato bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da annabi yana cikin zanin goyo, hadisi gashi shi ma a cikin Sahih Bukhari a cikin kitabul wato istisqa, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗazu nake kawo shi ban karasa ba aka datse ni. Annabi sallallahu yana cikin masallaci. Eh na'am, au to eh nan da yanzu kai ne mai gabatarwa ba, gaskiya ne. To ana cikin sallah, ai ana cikin yin huɗuba, manzo Allah ya huɗuba, sai ga bala ya ce ya Rasulullahi ka roƙan mana Allah ya mana ruwa. Annabi yana yadda yake sai ya daga hannu. Duk mutumin da yake yin huɗuba ya ba wa alƙibla baya, ya kalli al'umma, duk limami haka yake. To haka manzon Allah yake a wannan lokacin. Shi yasa a wancan gaba a cikin Sahih Bukhari sai Bukhari yayi babi ya ce babun addu'a ghayr mustaqbil al-qibla, yin addu'a ba sai ka kalli alƙibla ba. Annabi yana haka ya daga hannu ya addu'a sai ga ruwa ya sauka. Ka san yanzu da ka je gaban shabbaki, wai ba za ka kalli kabarin manzon Allah kai addu'a ba, wai sai ka ba wa kabarin manzon Allah baya sannan kai addu'a. Wannan kuskure ne. Amma in an sa ka baya da zaka sai ka hakura, ko kuma ka hakura da addu'a baki ɗayanta ka fita waje, ba shi kenan ba, ya zama lafiya ma. Ka ba dai annabi Muhammad baya, gwara ka hakura da addu'a baki ɗaya, wallahi tallahi. Saboda haka ba a kallon wani guri ai addu'a a gurin kabarin manzon Allah, manzon Allah yake kalla. Wannan shine abin da magabata na ƙwarai, kai mu abin da muka sani hatta a cikin Aqrabul Masaliki, gawa in za a mata sallah sai an juyo ta kalli rauda. Haka ake yin sallah, mu abin da muka sani kenan. To kawai dai abubuwa da suka zama a yanzu ga yadda abubuwa suka sai addu'a. Saboda haka wannan a lokacin da ya addu'an nan, annabi sai ga ruwa ya sauka, manzala ya murmushi, ice ina ma Abu Talib yana da rai da idan sai ya sanyo. Yace wane ne zai tuna mana baitocinsa? Sai na ce ya Rasulullahi ai gani. Yace ko kana nufin wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili. Wa da Allah maka wannan baitin jama'a, iya kawai sadrul bait banda ajuz. Wa abyadu, manzon Allah fari ne, yustasqal gamamu bi wajhi, kana sana cewa in an ce ayi tawassuli da manzon Allah, a ayi tawassuli da addu'ar manzon Allah. To mun ji yustasqal gamamu, ana neman shayar da ruwan sama bi wajhihi, to bi du'aihi kenan. To wajen dai zati ce ko a Qur'ani da mun karanta a Jalalaini, waya buqa wajhu rabbika, sai a ce ai zatu, ko ba haka ba ne ba? Saboda nan da aka zo bi wajhihi da zatin manzon Allah. To ai shi ai renin hankalin da ba zai yi ba ne a nan wajen. Bi wajhihi ba zai yi ba, ma'anarsa bi zatihi, da zatin manzon Allah. To wannan an gama wannan ɓangaren.
Sai lokacin da manzala da kansa shi kuma yayi hadisi ya zo kamar da wato Dabarani ya rawaito da wasunsu, sannan Majma'uz Zawa'idi Haithami ya kawo shi a cikin littafinsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wato lokacin da Fadimatu binta Asadin baba sayyidina da ta rasu, Annabi ya shiga cikin kabarinta ya ce Allah ka gafara ga mahaifiyata bayan mahaifiyata domin ta riƙe manzon Allah. Ya ce ka yalwata kabarinta, sai ce albarkaci na, in ji manzon Allah, da kuma albarkacin wayanda suka wuce bayana. Ina masu cewa ba za a yi tausi da Annabi ba saboda bayan ya rasu. To Annabi ya ce albarkacin wayanda suka wuce bayana na daga annabawa. Kaga Annabi ya tausi da wanda sun rasu ma a da'awar masu faɗar rasuwa. Shi ne ya da don mu a wajen mu rayu ne, al'anbiya ahya'un. Shi sa Imamu Suyuti Allah saka masa alkhairi da ya tashi littafi akan wannan matsala sai ce tambihul a'a wato yadda ya kira littafin, ai littafi ne wanda ya shi na fito da abin fili ko cewa su annabawa rayayyu ne. Ma'ana ya gaya wato ina gaya wa masu hankali. Eh, na manta sunan littafin, amma dai ina nan a cikin Alhawi, wanda littafi ne wanda zai shi akan wato bayyana wa cewa annaba rayayyu ne amma masu hankali. So kaga wanda bai yadda ba, kaga ba shi ba da shi yake magana ba kenan. A wannan na ganin manzon Allah ne. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Sannan ga Imam Al-Baihaqi ya littafi Hayatul Anbiya, sunansa kenan Hayatul Anbiya, a ciki ta kawo wannan hadisan na rayuwar manzon Allah cikin kabarinsa. Saboda a wannan ɓangaren kenan, a manzon Allah rayayye ne kuma yayi tawassuli da kansa, yayi tawassuli da annaba da suka wuce bayansa. Sannan har ila yau ya tabbata a cikin hadisi, a hadisin da Ibn Hajar ya ce hadisi ne ingantacce. Ka san shi ka'ida hadisi, in ba dan raina hankalin da ake mana a wannan zamanin ba, shi hadisi kafin wani mutum ba bature ba ko bahaushe ne zai fassara maka hadisi ko zai inganta maka hadisi, to akwai ka'idoji. Hafizi ne shi, ya haɗa hadisi 100,000 a kansa da isnadi da matani zuwa manzon Allah. Ya ce haddasa ni wani, kala haddasa ni wani, kala haddasa ni wani, har sai ya zo kan annabi, sai ya ce innamal a'malu binniyat, sai mace to ɗaya kenan. Saura na biyu shi ma haddasa ni wani haddasa, to haka sai an kawo hadisai 100,000 aka, sannan mutum ya zama hafizi, sannan ya samu damar ingantawa. Wannan ba da ka ba. Wazal hadisa wasafu fahtasa bi hafizin kazal khadibu nassa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dilu wa tajrihu. In kaga an koma wajen mutum a wajen ingantawa da raunanawa, to sai ya zama hafizi. Shine man ahada bi mi'ati alfi hadisin. Ba yan rainin hankali kawai mutum ya je jami'a sai ya dawo, wai wai shi ma yanzu na inganta na raunana. Wannan iskanci ne, wallahi iskanci ne, ba daidai ba ne ba, kuskure ne babba. Saboda haka Ibn Hajar ya inganta wannan hadisin da zan faɗa, shine hadisin Malikud Dar, hadisin da a lokacin da aka yi fari zamanin Sayyidina Umar, ina nan Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, ya ce hadisi ne ingantacce. Yace sai gashi Maliku wato Bilal bin Haris al-Muzani ya zo gaban kabarin manzon Allah, yana zuwa ya ce ya Rasulullahi, ku ji maganar jama'a, ya ce ya annabi yana kabarinsa, ya Rasulullahi istasqil ummatika fa innahum qad halaku. Wannan bawan Allah ya koma gida sai mafarki da manzon Allah. Annabi ya ce masa ka ga wa Sayyidina Umaru za a yi ruwa lokaci kaza, kuma ya gaya masa alkayis alkayis. Ya kuma zo ya gaya masa, Sayyidina Umar ya farin ciki, bai ce aka zama mushriki ba, ya za ka je gaban kabarin manzon Allah ka ce ya Rasulullahi, irin yadda yau za a ce mana ya za mu ce da manzon Allah ya Rasulullahi. Kai aikin naka in bai haɗa Rasulullahi ba ina zaka? Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Shine fa aqida taka fa, shine tauhidi ya tsaya, shine tauhidi ya tsaya. Idan ma baka zo gurin manzon Allah ba, munafiki ne kai. Allah ya ba mu labari a cikin suratul munafiqun, gashi abun a fili. Eh, wala ga ta'ala ila rasul yastaghfiru rasulullahi ba law rusahum, ka gani? Sadaka ai kaga munafikai, munafincin kenan a fili. Jama'a Allah ya kara mana kaunan manzon Allah. Na gana ta nuna min lokaci, to na haƙura, amma ban ƙarasa ba, sai dai ma haɗu wata rana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To insha Allah. Masha Allah.
Akwai umsiya gobe insha Allah. Eh, subhanallah. To alhamdulillah, Allah saka wa Sheikh Abubakar Khalifa Madatai da alkhairi.